Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 43. Sai ya saki ƙofar yana kallanta, kamar ya tambaye ta damuwarta, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Daga nan wata kalma bata sake shiga tsakaninsu ba, ya juya ya fita daga ɗakin. Har ya sako ƙasa bai daina kokwanto da tunanin damuwar Momi ba, duk da ya san a duniyar nan bata da wata damuwa da ta wuce neman haihuwa. Bakin ƙofar kicin ɗin ya tsaya yana kallon Falmata, wadda ke yanka dankali sala-sala. Cutie. Ta ɗago ta kalle shi ba don ta san abin da kalmar ke nufi ba, sai ta samu kanta da sakar masa murmushi. Faɗa min, baba ne ya taɓa ki? Ta mai da kanta gurin abin da take, kamin ta sake ɗagowa ta kalle shi. Ya, ya, haka kalmar ta makale a bakinta ta kasa fitarwa. Sai ya ƙarasa kusa da ita ya duka yana kallonta, ƙamshin turaren sai ya cika mata hanci. Yemi, faɗa min mana. Ki kwantar da hankalinki ki gaya min damuwarki. Ko ba kya so ni ma a riƙa faɗa miki damuwata ina neman shawararki? Sai ta yi saurin kallon shi. Ni? Eh, faɗa min, me baba yayi? Aure zai yi min. Ba numfashi kaɗai ba, har bugun zuciyarsa sai da ya tsaya cak na 'yan daƙiƙu. Can kuma ya sake tambayar ta kamar wanda bai ji da kyau ba. Aure, ta ɗaga masa kai. Saboda me? Ni ma ban sani ba. Daga haka ta kwashe abin da ya faru ta faɗa masa. Wai me yake damun iyayenki ne? Wannan kishiyar baba taki tana da imani kuwa? Ta ya za ta goyi bayan babanki a aura miki tsoho? A shekarun nan naki? Mutumin da baki ma san shi ba? Ita dai bata ce masa komai ba sai hawaye kawai take. Kuma ki yanzu auren shi zaki? Na riga na roƙi Allah. Idan auren alkhairi ne Allah ya bani ikon yi ma mahaifina biyayya. Idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya musanya min. Dutse ya ji tausayinta ya kama shi. Ban baki shawara aurensa ba. Za ki ruguza rayuwarki ne kawai. Ta kalle shi hawaye yana mata zuba. Ina kallon ka a mutum mai kima da daraja, wanda da za a bani dama, da zan iya bin duniya a rubuta sunanka a ko'ina, saboda kwarjininka ya cika idona. Amma ba za ka bani shawarar bijirewa umarnin mahaifina ba, kamar yadda baka bani shawarar na gudu na bar gida ba. Ko da hakan zai cutar da ke? Rayuwarki nake magana ba tawa ba. Ban ce ki bijirewa umarninsa ba, kuma ban baki shawarar auren tsoho ba. Rayuwar aure ita ce rayuwa ta ƙarshe da mutum yake da ita. Idan ka dace ka dace, idan kuma ka samu jarabawa to rabin rayuwarka ta duniya ba za ta maka daɗi ba. To guduwa zan yi? Ban ce ki gudu ba. Ce masa zan yi ban amince ba? Ban ce ki ce haka ba. To me zan yi? Sai ya ƙura mata ido. Kina da wanda kike so? Ita ma idan ta sakar masa kamar mai tunani. Can kuma ta sunkuya da kai ta ce a'a, ba ni da kowa. Sai ya miƙe tsaye, yana jiwa sai ya arba da Momi da ke ƙoƙarin shigowa kicin ɗin. A lokacin kuma wayarsa da ke aljihu ta yi ringin. Ya ciro wayar sannan ya fice daga kicin ɗin yana karawa a kunnensa. Hello? Hello kawai kamar baka gane mai magana ba? To kamar ya? Ya ka saba kira na? Ke, ki saurare ni. Ba zan saurare ka ba. Ko dai ka zo Kaduna ko kuma ni na zo Yola. Saboda magana ce mai muhimmanci. Ina da ciki. Kamar ya kina da ciki? Wani abu ya taɓa shiga tsakaninmu ne? Bai dame ni ba. Ko ka aure ni ko na ɓata maka suna. Dan ba zai yi na gina ka ba, wata ƙaramar yarinya ta zo ta karɓe min kai. Kullum sai kai ta ce min mama ce ba ta son auren mu, amma yanzu na gane ba ita ba ce, kai ne. Saboda kana soyayya da ƴar ƙaramar yarinya kuma har a cikin gidanku. Sannan ba zai yi ka ce min mamanka ba ta sani ba. Mansura ta faɗa daga ɗaya ɓangaren. Wow, da kyau. Haka zuciyarki ta raya miki? Kin manta waye Salim a gurinki? Yarinya da kike ɗora laifi babanta ma yanzu aure zai mata. Menene matsalar ki ne? Kai ne matsalata. Idan baka rabu da yarinyar nan ba na rantse da Allah zaka ja mata matsala. Ka san ni Salim. Eh, ke ma kuma kin san ni. Ya katse wayar yana mamakin yadda Mansura ta kasa masa uzuri. Bayan Salim ya fice daga kicin ɗin Momi ta ɗauki dankalin ta saka a famfo ta wanke, sannan ta kalli Falmata. Matso kusa ki ga yadda ake kunna gas ɗin. Falmata ta matsa kusa da ita sosai, tana kallon ta har ta kunna. Ta kashe, sannan ta sake kunnawa. Kin ga yadda ake yi ko? Eh, da kyau. Da ko kwai a firijin can ki fasa ki saka min magi da yaji da albasa, sai ki kunna wannan ɓangaren ki soya. Ai kin iya suyar kwai ko? Eh. Momi ta bi ta da kallo. Gaba ɗaya ta rasa na zaɓa tsakanin burinta, magana Hajiya Umaima da kuma biye wa zuciyarta. Tabbas gaskiya Hajiya Umaima ta faɗa, wannan ita ce damarta ta ƙarshe, sannan shine kaɗai fatan da take da shi na cika burinta. Amma a sirrance ba tare da sanin Falmata ba, ko kuwa da saninta. Idan ta sani za ta amince? Idan kuma ta mata a ɓoye za ta sake yarda da ita? Anya ya dace ta jefa rayuwarta a cikin matsala bayan wacce take ciki? Ya za ta kalli Salim ma?
Me za ta faɗa masa? Wani hali za ta ƙara jefa Falmata? Anya ya dace ma ta aikata hakan? Yaushe ma yarinyar ta zo? Amma idan ba ta yi yanzu ba, sai zuwa yaushe za ta yi? Haka ta jero wa kanta tambayoyi, hamman da ta ɗora a saman wuta ya soyi ba ta sani ba. Can kuma wata zuciya ta bata amsa. Duk abin da zai faru, idan har na samu biyan buƙata, komai zai zo da sauƙi. Zan ɗauki ɗawainiyarta, zan tallafi rayuwarta, ne mata duk abin da take so. Sai ta sauƙi ajiyar zuciya tana kallon Falmata da ke nuna mata man na ƙonewa. Oh, sorry, hankalina ne yana can wani guri. Ta faɗa da murmushi a fuskarta. Sannan ta fara zuba dankalin tana kallon yadda Falmata take soya kwan kamar dama can shine aikinta. Fulani, biki karatu ba ko? Eh, ban yi ba. To kina so ki yi? Eh, amma yanzu ai na yi girma sosai. A'a, ba a girma da karatu. Za ki iya shiga a haka ma, kuma idan kika mai da hankali har jami'a sai kin je. Jami'a? Karatun da ake zama likita? Magana likita da ta yi sa Momi ta tuna cewar ba ta ji sosai. Kwarai, wai Fulani, kina ji da kyau ne? Eh, da amsa tana murmushi, sai momin ma ta yi murmushi. Masha Allah, haka ake so. Dama ina ta sa ran hakan, saboda maganin mai tsada ne kuma yana aiki sosai. Allah dai ya ƙara lafiya. Sauran makaranta, in nema miki ko? Falmata ta kalle ta da sauri. Makaranta? Eh, ko ba kya so? Ina so, ina so sosai. Ina son na ga abu na karanta ko na rubuta. Ina so sosai. To zan nema miki insha Allah. Har jami'a idan kina so zan sama miki. Ni kuma ina fatan idan na nemi wani abu a wajenki zaki min. Me kike so, Momi? A'a, ba yanzu ba. Wata rana dai. Insha Allahu zan miki ko menene. Ba za ki same ni mai butulci ba. Ko dan Salim kin cancanci komai a gare ni. Momi ta yi mata wani irin kallo. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ganin Salim ya dawo kicin ɗin. Baka wuce ba? Eh, yanzu dai zan wuce. Ba za ka tsaya ka karya ba? A'a, na ƙoshi. Bai tsaya jiran abin da za ta faɗa masa ba ya juya ya fice daga kicin ɗin du a rikice. A tare Momi da Falmata suka haɗa karin kumallo. Sannan Momi ta saka Falmata ta jera masa akan dining. Falmata na tsammanin Momi za ta zuba mata nata ne daban ta ce ta je ta ci. Amma ga mamakinta sai Momi ta buƙaci ta zuba da kanta, kuma ta zuba wanda zai ishe ta, sannan ta zauna akan dining ɗin ta ci. Duk wani abu da suka haɗa na breakfast ɗin sai da Falmata ta ɗan ɗebi kaɗan ta zuba, gudun kar Momi ta ce ta cika. Sannan ba a taɓa aje mata komai an ce ta ɗiba ba, ba a taɓa mata wannan gatan ba. Ki zuba mai isarki, idan sun ƙare ƙara siyowa za a yi. Ki saki jikinki kamar gidanku kike, ni kuma ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki. Falmata ta ɗago ta kalli Momi, sai hawaye suka ciko mata ido. Lallai bayan rasa uwa yau ta samu wata uwar. Tumba na matsa mata tana musguna mata. Wata bare daban tana son taimakonta. Sai Momi ta shiga haɗa mata ti tana jin rauni a ƙudurinta. Bata yi Falmata wannan gatan kaɗai don tana tausayinta ba, sai dan dama can halinta ne, kawaici da girmama ɗan adam. Gashi tausayin Falmata ya shiga zuciyarta ya yi kwance. Ina buƙatar na tunani, kuma ina buƙatar shawara. Kan na je na aikata abin da zai zame mana nadama. Kan na cutar da wata kuma na cutar da kaina. Ina buƙatar in tunani. A ranta take wannan tunanin tana jin ya kamata ta nemi shawarar mijinta, domin har ga Allah ba ta jin nutsuwa abin da take tunanin aikatawa. Zainab. Zaune take a bakin ƙofar shiga falo, tana sanye da ƙananan kaya. Kanta sanye cikin hular sanyi, iska na ta kaɗo mata a hankali. A hankali murmushi ya cika fuskarta. Kana kallon ta kasan tana cikin nishaɗi da walwala. Abin da ya ƙaura a gare ta kwana 2 da suka wuce. Ta tattara hankalinta gaba ɗaya ta maida akan kwamfuta da ke gabanta. Hotunan da ta ɗauka a garin Suwasin take kallo. Al'adar na da kyau a gurinta. Yadda suke rayuwa abin ya burge ta. Ta yi murmushi mai sauti, tunawa da ta yi da abubuwan da suka faru. Ta jingina da jikin kujera. Ta kalli zaren da Wasin ya ɗaura mata har yanzu yana nan a hannunta, don ta kasa cire shi. Murza shi take a hankali tana tunanin abubuwan da suka faru a lokacin. Kamar an tsikare ta ta tashi ta shiga falon. Kai tsaye ta nufi kicin. Tana shiga ta ɗauko kofi, ta buɗe firij ta ɗauko ruwa. A ƙoƙarinta na rufewa ne ta hango Iya a can bayan kicin ɗin, jikin wani ice da bai gama girma ba. Ta juya baya ta rusuna a gurin. To ko tana son shuka wani abu ne? Shi ne abin da zuciyarta ta raya mata. Sai ta zuba ruwan a kofi ta aje goran, ta fito riƙe da kofin waje. A saman teburin da ta ɗora kwamfuta ta aje ruwan, ba tare da ta sha ba, ta zagaya inda Iya take. Kamun ta ƙarasa Iya ta miƙe tsaye ta jiyo riƙe da wuƙa, ɗaya hannun nata kuma riƙe da tantabaru har biyu. Sai ta tsaya cak, kamar yadda Zainab ma ta tsaya cak tana mata kallon mamaki. Sai da ta yi da gaske sannan ta iya tattaro ƙarfin hali da dakiyar zuciya irin na maye, ta ci gaba da taka tana furta, "Ni har kin tsorata ni. Tafiya ba sawu kamar mai sata?"
Zainab bata ce komai ba har Iya ta zo ta wuce ta. Sai ta jiyo ta bi ta da kallo, abin da bata taɓa gani ba yau take gani a gurin Iya. Ta yanka tattabara har biyu da kanta. Me za ta yi da tattabara? Idan kwaɗayi take ji, me yasa ba za ta ce a siyo mata kaza ba? Sannan yaushe ma aka shigo da tattabaru gidan? Takawa ta tabi bayan Iya. Tana tafa tana tunani har ta shigo cikin falon. Sai ta ji motsinta a kicin tana ƙoƙarin kunna risho. Wani abu da ya bata tsoro, bata sa ruwan zafi ta fige tantabarin ba. A haka ta sa su a cikin wata roba, ga su ‘yan ƙanana kamar wani ɗan ƙaramin tsuntsu. Iya, me zaki da tattabara? Iya ta kalle ta. Me zan yi? Me ake da tattabara ba ci ba? Na yi kwaɗayinta ne. Amma kuma ƙanana haka Iya, kuma ki yanka da kanki? Ke ba na son tambayoyinki. Yau mace ta fara yanka? Wa'annan ‘yan tayin zan kira wani in ce ya yanka min? ‘Ya'ya ne fa. Ni dai ki sa a canza min wa'annan abubuwan na ban ɗaki na, don ba na jin daɗin amfani da su. Kuma ki samo mai taya mu aikin gida. Zainab bata sake cewa komai ba ta juya ta fita, Iya kuma ta miƙe tsaye da sauri ta leƙa ta. A zatanta ɗakinta za ta shiga, amma sai ta ga ta nufi hanyar waje. Da haka ta koma kicin ta ci gaba da gyara tantabarinta. Zainab ko na fitowa waje ta zauna, tana ta tunani domin bata gamsu da abin da Iya ta faɗa mata ba. Me yasa za ta siyi ƙanana? Sai kuma ta tuno da wannan tukunyar da ta gani a ɗakinta. Ta yi saurin girgiza kanta domin ba ta son ta yi wani tunani mara kyau akan mahaifiyar tata. A jiya zuciya ta sauke ta ci gaba da duba hotunan. Wannan karan kan na faɗi mata sauke idanta. Sai a lokacin ta tuna da ita. Ko tana ina ma? Ta tambayi kanta tana taɓe baki. Haka nan take jin yarinya bata mata ba, don ta cika rawar kan tsiya. Ta nutsa sosai gurin duba hotunan tana gyara su, amma hankalinta ya kasa kwanciya. Ta kasa samun nutsuwa saboda abin da Iya ta yi. Sai kawai ta miƙe tsaye ta nufi gurin gate ɗin. Mai gadinta da ke zaune riƙe da rediyo ta nufa. Yana ganin ta tawaye saurin miƙiya tsaye yana ajiye rediyon. Hajiya, Ali kai ka siyo Iya tantabara? A'a wallahi, ba ni ba ne. To kaga lokacin da aka shiga da su? A'a, ban gani ba Hajiya. Ai bayan ƙawarki da ta zo jiya babu wanda ya sake zuwa gidan nan. Ok, ta amsa cike da mamaki. Kamun ta mai da hankalinta gurin gate ɗin da ake bugawa. Mai gadin ya juya da sauri ya nufi gate ɗin, ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leƙa. Malam sannu dai, ya faɗa kamin ya ce eh tana nan, wa za a ce mata? Sai ya saki gate ɗin ya juyo gurin Zainab. Hajiya, ana sallama da ke a waje. Waye? Bai faɗi sunansa ba, ya ce dai a ce miki baƙo ne. Baƙo? Ka san shi ne? A'a, yana dai tare da wata. Da mota yake? A'a, a ƙafa yake. Ce ne ya shigo. Ta faɗa, a zatanta irin mutanen nan ne masu neman taimako ko wani abu. Sai mai gadin ya buɗe gate ɗin don cika aikinsa. Bismillah malam. Ya faɗa yana ja da baya tare da buɗe musu ‘yar ƙaramar ƙofar gate ɗin. Sai da wasun ya fara shigowa sannan ya janyo hannun Fadima ta shigo. Daga ƙasa Zainab ta fara kallonsa. Ƙananan kaya ne a jikinsa, wando da riga, sai fesin kaf. Kayan sun karɓe shi sosai, gashi fari sal cikin baƙin kaya. Ba dan Fadima da ke tare da shi ba, da ba za ta iya gane shi ba. Sai ta zaro ido cike da tsoro, ta yi baya-baya tana wani irin numfashi da ƙarfi tana dafe ƙirjinta. Shattima. Wani gurin ya nufa maƙale da wayar a kunnensa. Ami, na'am, ta amsa masa tana mai da numfashi. Shatima, na san kai mai yarda da ƙaddara ne. Na san kai mutum ne mai karɓata a duk yadda ta zo maka. A take ji gabansa yayi wata irin mummunar faɗuwa. Ami, lafiya? Ka san rayuwa aro ce Allah yake ba mu. Ni kaina wata rana zaka iya wayar gari babu ni. To ina son kai imani da wannan ƙaddara. Ami, wa na rasa? Ya faɗa yana riƙe ƙarfen da ke gabansa. Labib da Luma. Aron da Allah ya baka ya karɓi abinsa. Matsa hannunsa ya a jikin ƙarfen sosai, kansa na mugun sarawa. Take idonsa ya cika da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ya ta furtawa yana jingina da gurin tare da dafe zuciyarsa. Sai dai hakan bai hana idonsa cikowa da hawaye ba. Wayar da ke hannunsa ta subuce ta faɗi ƙasa sakamakon nauyin da ya ji ta masa. Gaba ɗaya sai ya ji kansa kamar ba nasa ba, sai muryar Ammi kawai da ke ta maimaita kanta a kunnensa. Dokto, lafiya? Wani abokinsa ya faɗa lokacin da ya duka ya ɗauko wayar yake miƙa masa. Sai Allah ya bashi ikon buɗe ido ya sauke ajiyar zuciya tare da kai hannu ya karɓi wayar ba tare da ya ce masa komai ba. Ya juya ya koma ofis ɗinsa. Zama ya a saman kujera, sam ya manta ma da wani zancen Fadime. Ya jingina da kujera ya sake rufe idonsa, kansa na mugun sarawa. Shigowar Inna da Baffa da kuma Sule ne ya sa ya buɗe idonsa da suka yi masa ja. Mun dawo, an samu komai, ranka ya daɗe. Kai kawai Shatima ya ɗaga masa, ya kalli Inna yana tunanin inda ya bar Fadime.
A kujera ne ko? Ba ku fita da yarinyar ba? A'a, a nan na barta. Ba kai ka ce mu barta mu je mu dawo ba? Ni ma na barta a nan, na ji ina amsa waya a waje. To ko ta fita ne? Don Allah Sila, duba ta a waje. Ya faɗa yana saka dukkanin hannayensa yana murza gefe da gefen kansa. Za ta iya in dai Fulani ce, ai ba ta jin magana. Cewar Baffa yana bin bayan Sule. Inna ma ta bi bayansa hankali a tashi. Suna fita Shatima ya ɗauki wayarsa ya kira Ra'is. A sama min tiket, gobe zan je Yola. Idan kuma za a samu yau, don Allah ka sanar da ni. Na rasa yara na biyu. O, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ra'is ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Shatima bai tsaya sauraron sa ba ya aje wayar. Ya sauke idonsa akan littafin Fadima da ke saman teburin. Hajiya Babba. Kamar yadda ta faɗa, kai tsaye ta wuce Kaduna, su kuma suka sauka a Yola. Yadda ta tarar da yaya ta sai abin ya tayar mata da hankali. Wataƙila da bata yi mai martaba ƙarya da ita ba, da yanzu tana nan lafiya. Domin ba ta sanin shigowar kowa balle fita. Hankalinta gaba ɗaya baya tare da ita. Kana ganin ‘ya'yanta ka san hankalinsa a tashe yake. Ita ma kanta Hajiya hankalinta a tashe yake, domin Hajiya Hansa ita ce kaɗai ta rage mata a cikin ‘yan uwanta na kusa, kuma waɗanda suke jini ɗaya. Sai dai ganin hankalin ‘ya'yan nata a tashe, musamman mata, yasa dole ita ta danne nata tashin hankalin, ta riƙa ba su magana tana nuna musu cewar za ta tashi. Duk kuwa da kasancewar ita ma kanta ta tsinke da rashin lafiyar, domin alamu na nuna kamar ban kwana take da duniya. Kwanan ta biyu a asibitin ita take mata komai na jinya, duk da kasancewar ‘ya'yanta na kusa, domin Hajiya uwa ce a gare ta, kuma dama can tana ƙaunar jininta, in dai jininta ne, wanda ba ta so bare ne kawai. Bayan ta idar da sallar azahar tana zaune a harabar asibitin riƙe da carbi tana ja, tana ɗan taɓa wayarta, kiran Rima ya shigo cikin wayar. Hello, Hajiya, na'am Karima, ya gidan? Lafiya ƙalau. Yanzu na ji ana cewa wai Luma da Labib sun rasu. Hajiya ta ɗan taɓe baki kamar abin bai taɓa ta ba, kuma bai bata mamaki ba. Da gaske ne kuma? Hajiya, ana ƙaryar mutuwa ne? Wallahi da gaske ne. To Allah ya ji kansu. Sun lashe abinsu kenan. Mugun abu ya bi masu shi. Dama ai ba albarka za su yi ba, tunda suka sa mugun abu a gaba. Hajiya, mutuwa ce fa. Haba, ai kowa baya wuce lokacinsa. Ni wallahi jikina duk yayi sanyi. Wannan furucin da Rima ta yasa Hajiya ta tuna da Karima take waya ba da Juriya ba. Haka ne kuma, to Allah ya sa mu cika da imani. Amin Hajiya, yaushe za ki dawo? To gani nan dai sai Hajiya ta ji sauƙi tukunna. Talban ya dawo? A'a, ba ku yi waya da shi ba? Ta ya zan kira shi? Shi bai kira ni ba ni zan kira shi? Ina matsayin uwarsa daga tafiya na dawo ya taka jirgi ya bar gari, ya tafi wani wai birthday ɗin abokinsa Abuja? Ai ko riƙonsa nake ya cancanta ya faɗa min. Amma sai ya riƙa min abu kamar ni ce a ƙasa da shi. Ya duba yayansa Shatima mana, shi haka yake yi? Haka ya ga yana yi wa Ammi? Kullum ina fafutuka a kansa amma hankalinsa yana can wani gurin? Hajiya, yanzu fa duniyar nan ta canza. Baka buƙatar in zaka je wani guri wai sai ka nemi izini. Duniya ce da kowa yake da ‘yanci. Ok, to yayi kyau, ku ci gaba. Hajiya ta tsinke waya cike da ɓacin rai. Ta ajiye waya tana kallon wani ɓangaren na asibitin. Cike take da jin daɗin labarin mutuwar 'ya'yan Shattima. Dama can tana baƙin ciki da ba a kanta mai martaba ya fara samun jikoki ba. Ai kaɗan kuka gani wallahi. Sannu sannu dai. Duk mugun abin da kika shuka sai kin girbe shi. Gashi nan kina koma babu komai. An ce bar ganin ka tara, ka kiyaye mai nema. Ta furta da murmushi akan fuskarta kamar wadda aka yi wa albashir. Sai ka rantse da Allah ba saƙon mutuwa aka faɗa mata ba. Kayya Hajiya Babba, bar farin ciki don ƙaddara ta faɗa wani, domin tana kan kowa. To, muna yi wa iyalan sarki ta'aziyya. Allah ya sa waɗannan ‘ya'ya masu ceto ne. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.